Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi na Dausayin Sunna a wannan masallaci na Alhaji Sunus Ɗantata da yake unguwar Ƙofar Ruwa a wannan rana ta Laraba, 15 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 3 miladiya 2026. A ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari tare da bin sharhi da bayani na Asharhul Muyassar ko kuma Addurar wal La'ali bi sharhi Sahihul Bukhari na Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni, mujalladi na 3. Ci gaba da karatun mu yau insha Allahu akan darasinmu ne na cewa da ba mu karasa ba, ko kuma in ce mun karasa amma akwai ragowar bayani. Wato jiya mun karanta babu qabulil hadiyati minal mushrikina, babun da yake halatta, da yake bayani akan karɓar hadiya daga mushrikai, wanda shine muka karanta hadisi na 2618, hadisin Abdurrahman bin Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhuma, wanda jiya mun karanta hadisin, mun karanta kaɗan daga cikin tarihin shi Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar, wanda mun ji har lokacin musulunta sa mun ambata jiya da sunansa kafin musulunci, sunan shi Abdul Ka'aba, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja mai sunan, da irin abubuwan da suka faru tsakaninsa da mahaifinsa kafin ya musulunta, wanda yana daga ciki ma muka faɗi cewa wasu daga cikin malamai sun ce dalilin saukar la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Wasu daga cikin malamai suka ce dalilin saukar wannan ayar abin da ya faru ne tsakanin Abdurrahman, ko a lokacin yana Abdul Ka'aba, da mahaifinsa Sayyidina Abubakar ne Siddiq. Jiya mun karanta wannan. To saƙon da matanin hadisin ya ƙunsa na mu'ujiza ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta yadda ya baiwa, ko in ce ya rabawa mutum 130 hantar akuya guda ɗaya. Hantar akuya guda ɗaya, mutum 130 suka ci wannan hantar akuyar dukansu. Sa'annan kuma naman akuya guda ɗaya ya ishi, ya ƙosar da mutum 130 suka ƙoshi, kuma aka yi kayan naman a cikin akwashi guda biyu, naman kamar ba a taɓa shi ba. To shine a ƙarshen hadisin Malam Aliyu Sabuni yake cewa wa ma aksara, ta'ajjubi ne nan, ma aksara mara almuslimuna min barakati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mamakin yawan irin abin da musulmai suka gani min barakati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga albarkoki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi Fi asfarihim, a wasu daga cikin tafiye-tafiyensu, wa magazihim, da wasu daga cikin yaƙoƙinsu, kama ra'a ko kuma kama fi gazwatil Ahzab, kamar abin da ya faru a gazwatil Ahzab, wa gazwati Tabuk, da gazwati Tabuk, wa takasirul ba'i, da yawaitar ruwa, wa ta'ami, da yawaitar abinci, wa qad takarrara marratin adida. Shine mala yake cewa hakika wayannan abubuwan fa sun maimaita su da yawa. Wala shakka, babu kokonto, anna kulla zalika, cewa gaba ɗaya wayannan abubuwan, min a'lamin nubuwa, yana daga alamomi wanda suke tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan gabar ta ƙarshe shine na ga ya kamata mu ƙara buɗa ta, saboda shi malam yayi nuni ijmalan a dunkule, to mu ɗan yi mu kuma tafsila daidai gwargwado, tunda ba zai yi a fassala abin da yawa ba saboda abin dogo ne, amma mu ɗan buɗa fiye da shi yadda tunda shi malam iya ishara ye, to mu mu nuna. A cikin wannan jimloli da malam ya faɗa, ya ce wa ma akasara mara al-muslimuna min barakati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi asfarihim, a tafiye-tafiyensu, wato wanda ba yaƙi ba kenan, wanda ba a yaƙi ba ne. To wannan hadisin da muka karanta na Abdurrahman bin Abubakar yana daga irin abubuwan da suka faru a tafiya ne, shi wannan ba a yaƙi ba. Wannan abin da ya faru na aka yanka akuya ɗaya ta ishi mutum 130 kuma ta yi musu yawa, wannan ba a yaƙi ba ne ba, ba a yaƙi ba ne ba. Sa'annan akwai ƙissar nabu'ul ma'i, bubbugar ruwa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan akwai wanda aka yi a wajen yaƙi, akwai wanda ba a wajen yaƙi ba. Wanda aka yi ba a wajen yaƙi ba shine wanda wajen mutum 70 su ne suka yi amfani da ruwan. Shi ma wannan ba a wajen yaƙi ba ne ba. Amma malam ya yi nuni cewa kama fi gazwatil Ahzab, kamar abin da ya faru a gazwatul Ahzab. Jiya mun fara shafa wannan mas'alar. Gazwatul Ahzab yaƙi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi, wato ya fita da kansa, wanda ainihi ba yaƙi manzon Allah ya fita ba. Ainihi manzon Allah ya fita ne domin ya je ya sauke aikin hajji, domin ya je aikin hajji, saboda wasu daga cikin malamai sun ce wannan ayar walillahi ala nasi hajjul baiti, ko kuma da ɗaya ruwayar walillahi ala nasi hijjul baiti, duk an karanta, man istata'a ilaihi sabila. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar ta sauka ne a shekara ta shida. A wannan shekarar Allah Maɗaukakin sarki ya cike rukunan musulunci suka zama biyar, da huɗu ne kafin wannan shekarar. To a wannan shekarar, shekara ta shida, Allah Maɗaukakin sarki ya cike rukunan musulunci suka zama guda biyar. To saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita domin ya je yayi aikin hajji. Sai mushrikai suka ce wannan abun ba zai yi ba. A ashe wannan Hudaybiya ne. Gazwatul Ahzab shi an yi shi ne a shekara ta biyar, afwan, Gazwatul Ahzab ita an yi ta ne a shekara ta biyar bayan an yi Banu Nadir. To a wannan yaƙin shine muka karanta jiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wasu abubuwa na mu'jiza. Ita mu'jiza ba wai dole ne sai an nemi annabi yayi ba, tunda yana daga cikin ta'arifin mu'jiza cewa wasu su nemi annabi yayi wani abu wanda a tunaninsu wannan abun ba zai yiwu ba, sai Allah ya gudanar da shi a hannun annabin domin gajiyar da su. To kuma ba lallai ne sai an nema ba, ya iya kasancewa mu'jiza a haka. To a wannan yaƙin da aka yi, gazwatul Ahzab, a shekara ta biyar, wanda wannan kafirai Suka yi wa musulmai ƙawanya su 10,000, suka zo suka zo wa musulmai min fawqihim wa min asfala minhum. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasu abubuwa wanda abubuwan na malamai sun kyankyance su, sun ce duk alamomi ne na annabta. Kaɗan daga cikin wannan abubuwan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bawa musulmi labari tun kafin abin da zai faru ya faru, cewa su kwantar da hankalinsu fa, su kwantar da hankalinsu, wannan yaƙin ba zai yiwu ba. Ƙarshe mushrikai guduwa za su juya ne, yaƙin ba za a yi shi ba. Duk wannan tashin hankalin da musulmai suke ciki, dama manzon Allah ba su wannan labarin tun kafin Allah ya turo da wannan iskar ta tarwatsa su. Dama manzon Allah ya ga musu guduwa za su, ba za a yi yaƙin ba. Manzon Allah ya ba da wannan labarin. Sannan abu na biyu, yawaitar abinci, kamar yadda muka karanta a wannan hadisin na Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar. To tun a shekara ta 5 ma hakan ta faru a Gazwatul Ahzab, wanda lokacin da yunwa ta yi yunwa a wannan yaƙin, sai Jabir bin Abdullahi al-Ansari sai ya zagaye, sai da ya ga yanayin yadda ake cikin yunwa kuma ta shafi har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya je sai ya samu wata ƴar akuya sa ƴar ƙarama, sai ya yanka ta. Da ya yanka ta, sai ya gyara ta. Da ya gyara ta, sai ya je kirawo manzon Allah a ɓoye, cewa yana gayyatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ci wannan abu, wannan akuyar da aka gyara, saboda in aka kirawo mutane ba ta ishe su ba. Kuma shi baya son wannan yanayin ga manzon Allah na yanayin yunwa. Sai je kira shi a cikin sirri cewa ya zo ya samar masa abinci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tafi cin wannan abinci, fada a ahlal khandaki, sai manzon Allah ya kirawo gabaki ɗayan mutane a ɓoye. Shi ya kira shi, shi kuma manzon Allah da ta cin wannan abincin sai ya kirawo gabaki ɗayan jama'a. Sai hankalin Jabir bin Abdullahi al-Ansari sai tashi, cewa to yanzu ya za a yi? Shi fa wannan abinci ya tsara shi ne bai fi mutum ɗaya, biyu, uku ba, kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gayya, kuma shi ba zai iya zuwa ya ce mutane su koma ba, don ko sauraron shi ba za su yi ba, saboda ba shi ya kira su. Sai ya shiga yanayi mara daɗi, kuma mutanen da manzon Allah ya kirawo sun doshi mutum 1000, kuma akwai ɗaya aka gyara. Su ku suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka zo aka dinga ɗebo abincin nan, dan wannan sha'ir ɗin da aka tsara da akuyar nan, aka dinga ɗebo nama. In aka ɗebo shi sai ya zanto kamar ba ɗiba ba. Duk wanda manzon Allah ya kirawo sai da wannan abincin ya ishe su, duk sai da ya ishe su. Saboda haka wannan yana daga abubuwan da suka faru a yaƙin Ahzab, Gazwatul Ahzab, wanda aka yi shi a shekara ta 5, wanda ake Gazwatul Khandaki, ko a ce da shi yaƙin ganuwa, ko a ce da shi yaƙin taron dangi, duk ana ambatan shi da wannan sunan shi wannan yaƙin. Sannan abu na uku wanda ya faru a cikin wannan yaƙin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa da sannan Allah Maɗaukakin sarki zai kawo wa musulunci buɗi a garin Faris da garin Rum da garin Yaman. Jiya mun faɗa cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni cewa a je a haka ganuwa, da Salman al-Farisi ya ba da shawara, manzon Allah ya ɗau shawarar ya ce a je a yi haka. To mun faɗa jiya, ana cikin haka sai aka haɗu da wani gungume man dutse ya dakatar da haƙar, aka rasa yadda za a yi a fasa shi. Da aka je aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to mu je a nuna mun. Da ya je ya karɓi abin aikin nasu, yayi kabbara yadda ci dutsen sau ɗaya, dutsen ya tarwatse. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa mutane bushara cewa wannan ƙarar da dutsen yayi walƙiya, lokacin da yayi ƙara yayi walƙiya, ya ce Allah madaukakin sarki yayi mun nuni, ya nuna mun Faris, cewa buɗi na sai ya je Faris a duka na farko. Da ya ƙara dukan dutsen, ya ce Allah maɗaukakin sarki ya yi min nuni cewa musulunci na sai ya je Rome.
Allah ya mun nuni a wannan lokacin. Da yayi duka na uku, ya ce Allah madaukakin sarki yayi mai nuni musulunci sai ya je Yaman, garin Yaman. A wannan dukan da yawa dutsen nan so uku, wanda a duka na uku ne dutsen shi kuma aka neme shi aka rasa shi, ya tarwatsa, aka ci gaba da haka. To wannan ma yana daga abubuwan da suka faru na mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato a alamun nubuwa a gazwatul Ahzab. Abu na huɗu shine Allah madaukakin sarki ya turo da iska boyayya, wa junudan lam tarauha wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Allah madaukakin sarki ya aiko da wannan iskar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbai labari cewa za a yi haka. Abu na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka gama yaƙin Ahzab sai yake baiwa sahabbansa labari cewa ku kwantar da hankalinku, daga yau, daga wannan yaƙin, Qurayshawa ba za su ƙara samun dama na hassatin kawo Madina wai da sunan su yaƙe mu ba. An gama daga wannan shekara, a shekara ta biyar an gama, ba za su ƙara ba. Allah ba zai ƙara ba su dama har su taso daga Maka har su zo Madina wai da sunan su yaƙe mu. Sun gama, an gama, ba za su ƙara ba. Kuma hakan ce ta faru, ba su ƙara ba. Domin da aka gama gazwatul Khandaq a shekara ta biyar, a shekara ta shida aka yi sulhun Hudaybiya, to a shekara ta bakwai aka yi Khaibara, wannan da Yahudawan Madina aka yi. Shekara ta takwas manzon Allah ya je fatuhu Makkata. Garin Makan ma, garin Qurayshawan ya zama shi ma ya zama musulmi garin shi ma. Sarkin Qurayshawan Abu Sufyan shi ma ya zama musulmi. Maganar Qurayshawa su zo yaƙar musulmi har Madina ba ta ƙara kasancewa ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa tun a yaƙin Khandaq a shekara ta biyar. To akwai wani abu na shida ma. Shi ma akwai abu na shida wanda yana daga alamun nubuwa wanda ya faru shi ma a shekara ta shida, lokacin da kafiran nan suka yi wa Madina ƙawanya, zuciyar zukatan musulmi suka girgiza kamar yadda Allah yake faɗa: wa qad zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi zununa. Zukata suka yi zato iri-iri a wajen Allah madaukakin sarki. Allah yake faɗa cewa hunalika btuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Suna cikin wannan tashin hankalin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba su labari cewa ku kwantar da hankalinku ba, wannan tashin hankalin da ku shiga duk ku bari, ba abin da zai faru. Su kuma saboda sun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kwantar da hankalin nasu. Wa'inda ba su gaskata shi ba da gaske, wato mutanen Abdullahi bin Ubay bin Salula, sai suke faɗa cewa to haka dai ya ce, amma dai wannan dai wa'innan jama'ar da aka gani, to magana ta gaske ba abin da ma wa'adna Allahu wa rasuluhu illa gurura. Ba abin da Allah ya mana tanadi a wannan yaƙin dai gaskiya, ba abin da annabi ya mana tanadi a wannan yaƙin in banda guru, rudu ne kawai. Amma ya za a yi wa'innan mutanen a ce wai muna da wata dama a kansu? In ji munafukai, abin da suka faɗa kenan. Amma su musulmai wanda suka yi imani na gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka karɓi wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa su kwantar da hankalinsu, ba su wanta shi hankalinsu ba, kuma komai ya zo ya wuce kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To wannan yana daga abin da malam yayi nuni cewa kama fi gazwatil Ahzab, kamar abin da ya faru a gazwatil Ahzab. Sai malam ya ce wa gazwatu Tabuka, haka nan abin da ya faru a yaƙin Tabuka. A yaƙin Tabuka shi ma abubuwa sun faru, abubuwa sun faru da yawa. Yana daga abubuwan da suka faru a yaƙin Tabuka na bu'ul ma'i, bubbugar ruwa. Amma sai dai shi ba irin wanda aka ji a baya ba. Wancan wanda aka ji a baya ruwa ne ya bubbuga daga in yatsun manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da matsin ruwan ya kai matsi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duba cikin tawaga ba wani mai ruwa ko yaya. Da aka matsa da bincike Sai aka samu wani yana da ɗan ragowar ruwa a cikin wannan ɗinsa, salkarsa. Sai manzo Allah ya ce a kawo shi. Da aka kawo shi, sai ya sa aka zuba shi a cikin wani abun mazubi buɗaɗɗe. Sai ya saka hannunsa, sai ya ɗebi ruwan. Da ya ɗebi ruwan, sai ya ɗaga hannun haka, ruwan yana zuba daga hannunsa kawai, sai ya ci gaba da zuba, sai ya ci gaba da zuba, sai da duk tawagar, sai da kowa ya alola, ya cika salkarsa, ya wanke jikinsa, kowa dai sai da ya gamsu daga buƙatar ruwa, aka yi guzuri, aka ci gaba da tafiya. Shine abin da ya faru na nabu'ul ma'i min baini asabihi. To a gazwatu Tabuka, wanda shi gazwatu Tabuka, wasu daga cikin malaman tarihi ma suna ambatan gazwatu Tabuka cewa gazwatul usra, cewa yaƙin wahala, wanda ya faru a shekara ta 9 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda jiya mun faɗi yanayin nisan tafiyar zihaban wa iyaban, wato zuwa da dawowa ya kai kilomita 1000, wato kilomita 500 tafiya, kilomita 500 dawowa, kuma lokacin zafi, kuma inda za a tafi sahara ne, tsakanin duwatsu ake ta kutsawa lokacin tsananin zafi. Saboda haka an sha wahala a wannan tafiyar. To lokacin da ake cikin tafiya, a hanyar tafiya kafin aje, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana yin kasuru ne, kuma yana wato duk sallah an ta zo kasuru yake mata. To wata rana ana cikin tafiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai jinkirta azhar, ya hada ta da la'asar, wato ya jam'u ta'khirin, ya jinkirta azhar ya hada ta da la'asar, kuma duk aka yi kasuru. Bayan an gama sallah sai yake ba da labari cewa gobe in Allah ya kai mu, goben Allah ya kai mu, za mu riski wani idan ruwa akan hanya, za mu iski wani idan ruwa akan hanya, sai dai idan ruwan mai matuƙar ƙunci ne, wato idan ruwa ne, saboda hanyar duk babu ruwa, kowa yana cikin buƙatar ruwa. Sai manzo Allah yake bishara cewa gobe za mu iski idan ruwa akan hanya, amma idan ruwan dan mitsitsi ne yake fita. Wasu daga cikin malamai suka yi sharhi, tunda hadisin ya zo a cikin Bukhari, ya zo a cikin Muslim, ya zo a cikin marwata da yawa sun rawaice shi, suka ce inda ruwan yake fita bai fi ka ce ƙofar allura ba, haka ruwan yake fita gurin da manzon Allah ya ishara cewa za a riske shi gobe. Sai ya ce amma idan Allah ya kai mu gurin, mun je wannan idan ruwan, kar wanda ya sake ya taba wannan idan ruwan sai na zo. Tabbas za mu tarar da shi gobe akan hanya. Kar wanda ya sake ya taba gurin, kar wanda ya sake ya taba idan ruwan nan, kar wanda ya sake ya yi amfani da ruwan sai na fara zuwa gurin. Ko fa nan inda manzo Allah yake ba da labari bai fa taba zuwa ba, bai fa taba zuwa Tabukan ba, bai taba zuwa gurin ba, amma yake ba da labari cewa gobe gobe za mu isa gurin. To da Allah ya kai su goban suka je gurin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je tarar da wasu mutane guda biyu a gurin, kuma a cikin tawaga. Sai yake cewa kun taɓa ruwan nan? Suka ce mun taɓa. Yace ban ce jiya, ban ce za a zo ba yau za a tar da shi, kuma ban ce kar wanda ya taɓa shi ba? Manzon Allah ya ta musu faɗa, ya ta musu faɗa, ya ta musu faɗa. Bayan ya gama musu faɗa, aka ce sai ya sa hannunsa haka mai albarka, mai alfarma, sai ya tara ruwan yana tsartuwa akan hannun shi. Dan tsirr ruwan yake zuba dan kaɗan, idan ruwa ne amma dan mitsitsi mai kunci da yawa, har ya taru a hannunsa. Da ya taru sai aka ce sai ya kwara ruwan a fuskarsa. Da ya kwara ruwan a fuskarsa, wai ya wannan wanda ya taru, sai ya ɗebi wanda ya kwara a fuskar tashi, wato ba bari aka yi zubi a ƙasa ba, sai ya ɗebe shi, sai ya dirza hannunsa. Da ya dirza hannunsa sai ya ƙara ɗiban ruwan, sai ya watsa ruwan a jikin wannan ɗan idan ɗan mitsitsi da ruwan yake fita. Ai da watsa ruwan nan da ya kawai sai idan ruwan ya koma ƙato, sai yake fita kamar da bakin ƙwarya, sai ruwan yake fita kamar da bakin ƙwarya. Yace to kowa ya amfani da shi.
Su ko mutanen da aka yi yaƙin Tabuka da su mutum 30,000 ne. Mutum 30,000 manzon Allah ya fita yaƙin Tabuka da su. To a cikin mutum 30,000 ɗin nan babu wanda bai amfani wannan ruwan ba. Kowa sai da ya amfani da wannan ruwan har ya gamsu, har ya ɗiba ya bar shi a inda ya gan shi. Ko manzon Allah har yake ba da wasiya cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya raya ku, nan gurin yadda yake ƙeƙuwa, tunda gurin ƙeƙuwa ne babu ruwa, ya ce duk wanda Allah ya raya a gurin ku da sannu zai zo nan gurin zai ga ya koma lambuna. Lambuna gurin zai koma. Shi ko lambu ai baya yiwuwa sai a gurin da yake da ruwa. To manzo Allah ya yi musu nuni cewa wannan ruwan, wannan idan ruwan ba fa zai tsaya ba ila yawmil qiyamati, ba fa zai tsaya ba, ya buɗe kenan. Nan gaba ma nan gurin lambuna zai zama, ma gurin shuke-shuken rani ma zai zama. Kuma abin da ya faru kenan. To wannan yana daga cikin abin da ya faru a gazwatu Tabuka tun a hanyar tafiya. To bayan an je shi gazwatu Tabuka ba yaƙin ba shi ma. Shi ma da aka je, wanda aka zuwa aka manzon Allah ya je yaƙa, suka dinga sa rana cewa gobe za su fito, sai su ki fitowa. Gobe za su fito, sai su ki fitowa. Jibi za su fito, sai su ki fitowa. Haka manzon Allah ya kwanaki da yawa, sama da wajen kwana 20 yana yin kaso. Su ba su fito ba, kuma su ba su ce ba za su fito ba. Kullum sai sun yi alkawarin za su fito, sai su ki fitowa, har dai ta tabbata dai ba fitowa za su yi ba. Manzon Allah ya janyo tawaga aka dawo, ba a yi wannan yaƙi ba. To a hanyar dawowa yana daga wani abu shi ma da ya faru min a alamin nubuwa, wanda malam yayi nuni ijmalan, mu yanzu muke ƙoƙarin dan fasawa daidai gurgurdan abin da Allah ya hore. A hanyar dawowa dan guzurin da aka yi di sai ya ƙare. Guzurin da musulmai suka tafi da shi di ya ƙare. Ruwa ma dan an sake guzuri ne a can inda wancan abin ya faru, sai ya zamto babu abinci, an shiga yanayi, kuma ba a yaƙi ba, ballantana a samo ganima. Kuma su wa'inda za a yaƙa ɗin ba wai sun fito ba yaƙin ba ne, sun gudu sun bar dukiyarsu a samo fai'u, kamar yadda muka yi bayani kwanakin baya. Sai ya zamto musulmi sun shiga yanayi na rashin abinci, har wasu daga cikin musulmai sahabbai suka zo suka nemi izinin manzon Allah cewa ya Rasulullah, kai mana izini, tunda a cikin tawaga muna da raƙuma, mu yayyanka su mana mu ci abinci, mu yayyanka su a gyaggyara a ci domin mu rayu, in ya so ko da kafa makoma gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda babu makawa sai an yaka ayi. An tafi za a je a fara yanka raƙuma, wanda raƙuma fa a kansu aka zo a matsayin abin hawa, amma yanayi darura ta sa za a fara yanka su a cinye a koma a ƙafa. To sai Sayyidina Umar sai ya ji wannan umarnin da manzon Allah yi, baya na babu shi a cikin wanda aka zo aka nemi izinin nan. Sai ya ji abin da manzon Allah ya faɗa, sai ya gudu ya je wajen manzon Allah, tunda ya ji Allah madaukakin sarki ya ce wa shawirhum fil amri, manzon Allah mai ɗaukar shawara ne. Sai ya ce ya Rasulullah, in ka ba da izini muka yayyanke raƙumanmu muka ci cinye, to ƙallar zaharu, abin hawa fa zai karanta, abin hawa zai yi ƙaranci da yawa, za a shiga yanayi kuma na rashin abin hawa, a kafa za a koma. Saboda haka wannan kuncin da ake ciki zai fa nunnunku akan wanda ake. Sai manzon Allah ya ce to ya Umar, me kake gani za a yi? Ai larura ce ta sa aka yi wannan umarni cewa a yanka abin hawan da aka zo da shi. Sai ce ya Rasulullahi, ni ina ganin kai kira a cikin runduna, in akwai wanda yake da ɗan sauran abinci ko yaya yake, a tattaro shi a kawo shi a tara guri ɗaya, kai wa abincin addu'a ya ƙaru, kai wa abincin addu'a ya ƙaru yadda zai ishi kowa, kowa ya ɗiba a ci a cigaba da tafiya. Ya ce eh Umar, ya ce eh ni ina ganin ya Rasulullah kawai haka za a yi, ka ce ai haka kawai Allah zai yi. Ya ce to sai manzo Allah ya ce to a je a yi kira a cikin tawaga, A cikin runduna a ce duk wanda yake da ragowar abinci ko yaya yake ya zo ya kawo shi. Manzo Allah ya ce a fasa yanka raƙuma, a fasa yanka su. Aka shiga cikin runduna ko mutum 30, ka san ba minti 1 zuwa 2 ba ne, sai an yi tafiya, tunda kuma babu mukabbaratu saut a lokacin, babu loud speaker, babu abubuwan kai sauti, babu. Aka bi cikin runduna aka yi shela, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da ragowar abinci ko yaya yake, to manzon Allah ya yi umarni a kawo shi. Aka shimfiɗa ƙatuwar shimfiɗa wacce aka yi ta da fata. Duk wanda yake da ɗan ragowar abinci sai ya kawo shi ya aji, ya zuba a cikin wannan ƙatuwar fata. Duk wanda yake da abinci sai ya kawo ya ajiye a cikin wannan ƙatuwar fata. Daga cikin masu kawo abinci har da wanda ƙwallon dabino ya kawo. Shi kanshi ƙwallon dabino a lokacin yaƙin Tabuka, in mutum ya cinye dabinon, to ƙwallon ma wai ajiye shi ake yi, saboda an san shi kanshi wai ƙwallon idan yanayi yayi yanayi, to shi kanshi ƙwallon sai ka jefa shi a baki ka dinga tauna. Ai da babu gwanda babu daɗi. Aka dinga ɗebo, duk wanda yake ɗan abu koyaya ne sai ya ɗebo, sai ya zo ya tara, sai da kowa ya tara duk abin da yake da shi akan wannan shimfiɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kan wannan abin da aka tara, ya dinga sa hannunsa yana mutsukawa yana addu'a, yana mutsukawa yana addu'a, yana tofawa. Da ya gama ya ce kowa ya ɗiba, kowa ya ɗiba kawai, kowa ya zo ya sake guzuri, kowa ya kwance jaka. Abin da ya faru kenan, mutum 30,000 da ake tafi da su yaƙin Tabuka, kowa sai da ya sake cika duk mazubinsa da wannan abincin, kowa sai da ya sake guzuri. Shi Sayyidina Umar ya san kawai in manzon Allah ya addu'a kawai haka za a yi. Shi yana da sakankancewa da Allah, babu yadda za a yi manzon Allah ya addu'a cewa abu ce karu ba zai karu ba. Shi yasa kawai ya zo da wannan shawara, kuma ya ce da manzon Allah haka za a yi kawai, kai haka ya Rasulullah, in kai Allah zai yi. Kuma abin da ya faru kenan, manzon Allah ya ce kowa ya ɗiba. Mutum 30,000 da aka je yaƙin Tabuka da su, sai da kowa ya ɗibi wannan abincin, kowa ya gamsu ya ɗake jakarsa, sannan aka tattare ragowar shimfiɗar aka ɗora akan raƙumi, aka ci gaba da tafiya. To wannan yana daga abin da ya faru a gazwatu Tabuka, yaƙin Tabuka, wanda aka yi shi a shekara ta 9 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin da muka karanta, wanda ba mu ja larabcin ba, mafi yawanci Hausa ko muka karanta, yana nan idan an duba Bukhari a hadisi na an duba Bukhari hadisi na 3574, wannan hadisin za a gani. In an duba da 3572 da uku da huɗu, duk wannan hadisin za a gani a cikin Bukhari a mujalladi na 6, shafi na 180, 192, za a ga wannan hadisin da wannan nassin da muka karanta. Saboda haka wannan yana daga abubuwan da suka faru. Sannan wasu abubuwan sun faru a yaƙin Tabuka, ba iya wa'annan ba, amma wannan suna daga abubuwan da suka faru na mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Tabuka. Sannan bayan an dawo daga yaƙin Tabuka, abin da ya faru akan su Ka'abu, abin da ya faru akan su Ka'abu, wa ala salasati alladhina khulif hatta idza daqat al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Mutum ukun nan wanda duk wanda ya karanta Riyadus Salihin, a farko farkon Riyadus Salihin an kawo wannan hadisi, wani hadisi dogo. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya neme su, su ukun nan, cewa ya gane ba su je yaƙin Tabuka ba, ya gane ba su je ba a cikin mutum 30,000 wanda a tunaninsu babu yadda za a yi a iya gane wai mutum ɗaya biyu wai bai je yaƙin na ba saboda yawan jama'a. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gano ba su je ba. To wannan duk abubuwa ne wanda suka faru a yaƙin Tabuka. Yana daga irin abubuwan da suka faru, kamar yadda malam yake faɗa cewa qad takarrara marratin adida. Wannan muna fashin baki ne akan abin da malamin nan ya faɗa, saboda mu ƙara tabbatar da malamai fa na Allah Ba sa zance a banza. Duk abin da suka faɗa suna nuni ne zuwa wani karatu. In ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba. In ka nemi wanda suka sani za su gaya maka. To yake faɗa cewa waqad takarrara marratin adida, cewa wannan abubuwan na abu kaza yayi yawa, abu kaza babu shi ya samu, ya faru ga manzon Allah so da yawa, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku ba. To yana daga irin guraren da wa'annan abubuwa suka faru lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina. Akan hanyar hijirarsa akwai abin da ya faru wanda an fi ambatan abin da qissatu Ummi Ma'bad, abin da ya faru da wata baiwa Allah da ake kiranta Ummu Ma'bad, shine sunanta da yafi shuhura, amma sunanta Atika, sunanta Atika shine sunanta da gaskiya, Atika bintu Khalid al-Khuzaiyya shine sunanta na ainihi, wanda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam neman nono yayi a gurin ta cewa za mu samu nono, tace duk awakin duk sun fita kiwo. Sai ya hango wata akuya, yace to waccan ba za mu samu nono a cikin ta ba? Tace ina, waccan tsakaninta da nono ai akwai nisa, ba ta da lafiya ne, ta rame, shi yasa ma ta kasa bin ƴan uwanta kiwo ita akuya. Manzo Allah ya ce in zaki lamunce mana za mu iya samun nonon a jikinta. Ta ce to in dai zaka iya samu ko bismillah ayi in gani. Manzo Allah ya sa aka ɗauko akuya, ko tashi ba ta iya yi saboda rama, ba abinci, ba ta da lafiya. Manzo Allah yana shafar hantsanta sai hantsar ta cika da nono. Aka kawo katuwar ƙwarya, aka tatsa, aka tatsa, aka tatsa, suka yi amfani da shi. Sannan kuma ya ce ke ma ci gaba, ke ma ci gaba da tatsar ke ma. Wanda yana daga inda aka samu siffofin manzon Allah mafi yawanci daga ita wannan baiwa Allah Atika binti Khalid al-Khuzaiyya. To shi ma wannan yana daga alamun nubuwa da suka faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan abubuwan suna da yawa, shi yasa kuskure ne wani ya hau mambari ya ji daɗin lasifika ya dinga gaya wa mutane cewa wai manzon Allah daidai yake da kowa. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Bambancin da yake tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane ya fi nisa fiye da tsakanin ƙasan bakwai da saman bakwai. Ƙasan bakwai da sama ta bakwai, to nisan da yake tsakanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane ya fi wannan nisan nisa. Eh, Allah dai madaukakin sarki ya yi shi a siffar mu ta dan adam, amma daban yake, komai nashi na daban ne sallallahu alaihi wasallam. Ga misalai nan mun buga, wayannan misalan suna da yawa, sai dai a takaita. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara dasar mana da ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu da cikin zukatan ƴan uwanmu, ya kare mu daga dukkan wata hanya da dukkan wani zaƙin larabci wanda zai ja mu mu dinga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kallon da muke wa sauran mutane cewa daidai yake da kowa. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan kallon, saboda yanzu ko a cikin abubuwan da muka karanta, inda Sayyidina Umar irin yadda yake kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai yake da irin yadda wa'annan mutanen suke kallon manzon Allah ne, da zai zo ya ce ya Rasulullahi ne ina ganin kar ka bari a yanka dabbobi, ina ganin kawai ka sa a kawo abinci kai addu'a ya karu, zai faɗi wannan? Inda dai ina mai kallon daidai yake da sauran mutane, zai hango cewa idan manzon Allah ya yi addu'ar hakan za ta faru? Ai ba zai hango wannan ba, amma saboda ya san na daban ne suke tare da shi, shi yasa baya kokwantan in manzon Allah ya addu'ar wannan abun ba zai faru ba, baya kokwanto ko kaɗan, baya kokwanto. Shi yasa ya zo da motion ɗin, kuma motion ɗin nashi ya sami karɓuwa, kuma da ya karɓin aka ga amfanuwar karɓuwar tasa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunarsa, Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ganin girmansa, Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ganin girmansa, ya ƙara mana ganin girman duk wanda ya raɓe shi, wato da zuri'arsa da sahabbansa da mutanen gidansa da danginsa ga baki ɗaya da garinsa da inda yake kwance da duk wani abu da ya shafa. Allah maɗaukacin sarki ya ƙara mana ganin girman wannan abubuwa, saɓanin sauran mutane wanda su kuma ba su da aiki yanzu sai ƙoƙarin ma kawar da wa'innan abubuwan. To amma kuma inda Allah maɗaukacin sarki ya kawo mana ɗauki, tuni malamai sun riga sun dawwana wa'innan abubuwan a littafi, tuni malamai sun riga sun saka su a littafi. Saboda haka duk wanda kaga baya bibiyar asaru na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karatu ne bai ba. Amma in wanda yake karatu kuma yake matsan malamai ko maka kaje har yanzu a halin da ake ciki, to in dai ka karanta a littafi za ka iya bibiyar guraren da in ka tsaya kana da tabbacin manzon Allah ya tsaya a gurin nan. Duk yana nan a karatu. Masalan, ga wanda Allah maɗaukacin sarki ya kai shi Maka yana mai aikin hajji ko yana mai harama da yin umara, idan mutum ya tsinci kansa a lokacin da zai shiga Maka, sahabbai sun gaya mana, kamar yadda Malam Abdullahi dan Umar ya gaya mana, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je Maka baya shigar Maka da daddare, da rana yake shiga. Kuma idan ya je akwai gurin da yake kwantawa, a nan gurin yake kwana, wani guri da ake kiran shi Ziduwa, a wannan gurin yake kwana, sai ya shiga Maka da rana, baya shiga Maka da daddare. To a wannan Ziduwan din sai Malam Abdullahi dan Umar yake faɗa cewa ko da yanayi da zamani ya kawo an canja wannan gurin, an goggoge asar ɗin, to dole dai an yi masallaci a gurin daidai inda manzon Allah ya yi sallah kafin ya shigo Maka. Ya ce to daga inda aka gina masallacin, in ka ɗan gangaro ɓangaren ka na dama, ka ɗan sulmiyo a daidai na manzon Allah ya kwana, in ji Malam Abdullahi dan Umar. Wato ko da bayan shekara dubunnai ta wuce, idan ka je inda ka tafi da fikirar, to ka san inda zaka kama, a nan manzon Allah ya kwana. Bayan ya gama dawafi, yayi safa, yayi sa'ayi baina Safa wal Marwa, akwai hanyar da ya biyo da zai bar haramin Maka. To wannan gurin ma sai da Malam Abdullahi dan Umar ya ce idan ka gama dawafinka a ɗakin Allah, ka gama sa'ayinka a Safa da Marwa, za ka bar harami, to akwai saitin inda manzon Allah wannan kwararren ya biyo. In kana so ka raye wannan sunnar, kai ma ka biyo ta inda manzon Allah ya biyo. Sai ya siffanta maka gurin, ya ce biyo ta nan. In ka biyo ta nan kawai ka dinga ji a jikinka ta nan manzon Allah ya bi, kai ma gashi nan ka biyo. To haka tsayuwa a filin Arfa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba ne a Masjidun Namira. Masjidun Namira wanda an yi masallaci a gurin ranar 9 ga wata, ana saka limami ɗaya. Ita ma'aikatar ta Maka ta Saudiya tana sa limami ɗaya yayi huɗuba ta ranar Arafa. To a wannan inda manzon Allah yayi ya tsaya yayi huɗubar ranar Arfa, Masjidun Namira, to anan aka yi masallacin. Duk da kuma ba wai ya zama wajibi bane akan mai aikin hajji sai ya je wannan gurin. Duk tsawon filin Arfa, filin yana da tsawo wajen mil 12, wajen mil 12 haka malamai suka faɗa tsawon filin. To duk inda ka tsaya filin Arfa ne, kuma Arfa ka tayi. Duk inda ka tsaya, ba dole sai ka je Masjidin Namira ba. Amma an kana da kwaɗayin sai ka makale a inda manzon Allah ya tsaya, to fa yana nan a karatu. An ka bibiya zaka gani, ka je kai ma ka makale a daidai wannan gurin. Haka da ya bar filin Arfa ya tawo Muzdalifa, Aljam'u yana daga sunan gurin Muzdalifa ko kuma Jam'u. To shi ma malamai su siffanta a ina ya tsaya. Shi ma in ka bibiya zaka gani da sauran abubuwa, komai malamai sun rubuta shi a cikin littafi, wanda ba dan sun yi wannan rubutun a cikin littattafai ba, da wa'innan Wahabiyawan da tuni sun tashi komai, da tuni sun komai, da tuni sun ruguje shi. To amma Allah maɗaukacin sarki ya fi su, Allah madaukakin sarki ya sa an riga an rubuta abubuwan a littafi. Shi ko littafin aka riga aka buga shi, sai dai kai haƙuri, babu yadda zaka ka shafe shi. Dan in ka shafa wanda yake gurinka, to akwai wani shi ba a gurinka yake ba. In ka shafe na ƙasarka, wani ya tafi wata ƙasar. Dole sai ka yi haƙuri, in ilimi ya tafi, shi ya riga ya tafi. To wannan ƙoƙarin da malamai suka yi na dawwana abubuwan a cikin littafi shine Allah madaukakin sarki ya tsare asar na manzon Allah sallallahu alaihi. Har yanzu ana iya karantawa, mutum ya bibiya, ya je ya tsaya a inda manzon Allah ya tsaya, yayi wata ibada a daidai saitin inda manzon Allah yayi wannan ibada domin neman albarka ta manzon Allah sallallahu alaihi, domin yana da albarkar. Gashi mun karanta ta daga ciki. Wanda ya ce manzon Allah ba shi da albarka shine tsinanne dan matsiyata, shine ba shi da albarkar, yake neman followers marasa albarka. Amma manzon Allah yana da albarka, shine shugaban masu albarka na duniya da lahira. Ga kaɗan daga cikin albarkokin mun karanta su a cikin karatu. Muna roƙon kuma wannan albarkar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi sarayani a kanmu da ƴaƴanmu da zuri'anmu da jikokinmu da ƴan uwanmu da abokanai na arziki ila yawmil qiyamati. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu wannan albarkar ta manzon Allah, ya mana dan manzon Allah, ya mana dan alfarman manzon Allah. Mu muna neman wannan alfarmar, muna neman wannan albarkar ta manzon Allah, muna neman wannan taimakon na manzon Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki kuma ya ba mu shi. To nake ganin yau ba zai yi mu shiga wannan babun ba saboda shi da ta wuce. Nake ganin za mu tsaya a nan. In Allah ya madaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu ɗora karatun. Na'am, na'am, akan kullah.
Amsa tambaya, ba da amsa ko da ba da amsa. Amsa ga tambaye ta. Me bambanci tsakanin mace da ba da amsa ko namiji ba da amsa? Ko tambaye ma waye ta, mace ko namiji?
Wallahi ban gane ba, ban gane tambaya. Eh. Na.
Akwai ba.
Tambayi mace hukuncin wani abu ta ba da amsa.
Eh.
Akwai laifi a ciki?
Okay. Wato abin da tambayar take nufi cewa meye hukuncin a tambayi mace fatawa? Wato meye hukuncin a yi fatawa ga mace? Ko meye hukuncin a yi fatawa ta addinin musulunci ga mace kuma ta ba da amsar wannan fatawar? Wannan yana da gurbi a addini? Wannan yana da gurbi a addini, gundume man gurbi mako. Gurbin ma gundume ne. Eh, ba ɗan ƙarami ba. Masalan, a mas'ala ta aikin hajji, a mas'ala ta aikin hajji akwai wani bawan Allah, in kama suna ma, Malam Abdullahi dan Abbas, sai ya wajen Sayyida Aisha, sai ya ce shi a fahimtarsa, yadda ya fahimci faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Baqara, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Sai Malam Abdullahi dan Abbas ya ce shi a fahimta shi da wannan ayar, Allah madaukakin sarki ya ce inna safa, haƙiƙa dutsen Safa, shi dutsen Safa wani dutse ne wanda yake gabacin, wanda yake gabas da ɗakin Allah, wanda yake gabas da ɗakin Allah, wato gabas da Ka'aba. Shi dutsen Safa, Safa da Marwa suna gabas da ɗakin Allah. Shi kuma ɗakin Allah, wato Ka'aba, yana da iyakoki guda huɗu kamar yadda muke ganin shi. An gina shi ne a wato sakwaya ko kwana, haka aka gina shi tun daga lokacin da Allah madaukakin sarki ya aiko mala'iku suka nuna wa Annabi Ibrahim gurin, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Suratul Hajji cewa wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. To tun daga wannan ginin da Annabi Ibrahim yayi da ɗansa Annabi Isma'il, kamar yadda Allah yake gaya mana, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida Min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. To tun daga wannan ginin da aka yi wa Ka'aba, haka Annabi Ibrahim ya gina ta fokwana. Tana da ɓangarori guda huɗu: akwai rukunul yamani, akwai rukunul iraki, akwai rukunul yamani, akwai rukunul sharqi, akwai shimali. Ɓangarorin ta guda huɗu. To shi Safa da Marwa suna gabas ga Ka'aba, wato suna gabacin Ka'aba, wato suna ɓangaren rukunin sharqi kenan. To ainihin su a jahiliya, kamar yadda ya zo a cikin hadisai, Amru bin Luhai shi ne ya kawo wannan shirkar, ya je ya saka Isaf, gunkin Isaf akan dutsen Safa, sai ya saka gunkin Na'ila akan dutsen Marwa. Saboda haka duk wanda ya je aikin hajji na jahiliya zai je zai yi wa Na'ila da Isaf yanka, zai yi musu yanka, sannan zai yi ɗawafi a tsakaninsu. To bayan zuwan musulunci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba a shekara ta 8. Ya shiga Ka'aba, a cikin Ka'aba akwai gunki guda 370. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya kauda su gabaki ɗaya. Kuma ba wai ruguza sai yake ba, a nuna sai yake da sanda yana ja alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa, gumakan suna faɗuwa. Da ya gama da su ya fito, akwai na Manata, shi ma na a gindin Ka'aba, shi ma ya ruguje shi. Ya tafi wajen Isaf da yake kan Safa, ya ruguje shi. Ya dawo kan Na'ila da yake kan Marwa, ya ruguje shi. To sai kuma Allah maɗaukakin sarki sai ya shar'anta mana a shari'armu ta musulunci cewa ga wanda ya je aikin hajji, bayan ya yi ɗawafi, to ya je ya yi sa'ayi baina Safa wal Marwa, har ya zama to ma rukuni ne daga rukunan aikin hajji. Shi Safa da Marwa rukuni ne daga rukunan aikin hajji. To sai ya zamto wa'inda da sun riski jahiliya, sun yi irin ibadan nan a lokacin jahiliya tsakanin gunkin Isaf da Na'ila. To sai ya zamto yanzu bayan shigowar musulunci sai suke jin raɗaɗi a zuciyarsu. Idan suka je suka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai su dinga tuno kamar an gane kamar wannan, wato sai su dinga ganin kamar ga su ga Isaf, wannan gunkin, kamar ga su ga Na'ila. Sai ya zamto sa'ayin baya musu daɗi, ba sa jin daɗin sa'ayin kwata-kwata, saboda suka je sai su dinga tunanin kamar fa har yanzu wannan gumakan suke yi wa dawafi. To sai Allah ya saukar da wannan aya: inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bima. To sai Malam Abdullahi dan Abbas sai ya zo wajen Sayyida Aisha, ya ce shi fa yadda ya fahimci ayan nan, Allah madaukakin sarki yana nuna cewa wanda ya je aikin hajji ko ya je umara ba dole ne sai ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, saboda Allah madaukakin sarki ya ce wanda yayi sa'ayi baina Safa wal Marwa to fala junaha alaihi, babu komai a gare shi. To faɗin fala junaha alaihi, shi Malam Abdullahi dan Abbas sai ya fahimci cewa ai Allah madaukakin sarki yana nuna babu laifi ne in mutum yayi ba komai, in bai yi ba ba komai. Sai yake gaya wa Sayyida Aisha wannan, ya ce shi abin da ya fahimta kenan a ayar. Sai Sayyida Aisha ta ce a'a, baka fahimci ayar ba, baka fahimci ayar ba. Ta ce ai da abin da ka fahimta shi Allah yake nufi, to da Allah madaukakin sarki cewa zai fala junaha alaihi Allah ya dawwafa bihima, da haka Allah zai ce, da ba cewa zai fala junaha alaihi an ya dawwafa bihima, Allah ya dawwafa bihima Allah zai ce. Eh, to saboda haka tunda ba haka Allah ya ce ba, to sa'a sa'ayi baina Safa wal Marwa dole ne, yana daga cikin rukunan aikin hajji. Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aikin sa ya tabbatar da wajibcin shi. Sai da Aisha ta bashi fatawar cewa wannan abin ba haka ba ne ba. Sannan ita Sayyida Aisha an yi mata fatawa akan kukan mutuwa. Akwai wani hadisi na Sayyidina Umar cewa almayyitu yu'azzabu fi qabrihi bima niha alayhi. Wanda ya mutu ana yi masa azaba a cikin kabarinsa saboda kukan da ƴan uwansa suke masa. Da aka gaya wa sai da Aisha wannan, sai ta ce Allah ya ji kan Umar, Allah ya ji kansa, ba haka manzon Allah ya faɗa ba. Allah ya ji kansa, ba haka manzon Allah ya faɗa ba, ko kuma bai fahimci abin da manzon Allah ya faɗa ba. Sai ta ce abin da manzon Allah ya faɗa shine wanda kan ya mutu yayi wasiya wa ƴaƴansa ko iyalinsa cewa in ya mutu a yi mai kuka, in ya mutu a yi mai kuka. To wanda ya wannan wasiyar, to duk kuka ɗayan an mai azaba za a yi mai a cikin kabarinsa. Amma wanda ba wasiya ya yi wa iyalinsa ba, bayan ya mutu kuma suka yi mai kuka, to ba za a yi mai azaba a cikin kabarinsa saboda kukan da yan uwansa suka yi masa ba. Ta ce wala, Allah maɗaukaki sarki yana cewa wala taziru waziratun wazra ukhra. Saboda haka yin fatawa ga mace abu ne mai tushe a addini, in dai macen tana da abin da za ta yi fatawar da shi. Kuma ga ma zahiri ma manzon Allah ya gaya mana khudhu nisfa dinakum min hadhihi al-humaira, ku karɓi rabin addinin ku daga wannan yajjar, ya nuni zuwa sai da Aisha. To ku karɓi rabin addinin ku, me yake nufi? Ku je ku fita a wajen ta gaya mu ne. Saboda haka a tambayi mace ta yi a wata matsala ta addini ta ba da amsa abu ne mai asali a addini, amma idan da sharaɗin tambaya ba za ta kawo wata fitina ba. Yau idan da sharaɗin zuwa a tambaye ta ɗin ba zai kawo wata fitina ba, amsar tata ba za ta kawo wata fitina ba, domin ita kulluha auratu, gabaki ɗayanta ita mace al'aura ce, dukanta mace ita al'aura ce, siwal wajhi wal kaffaini, in banda kewayen fuskarta da iya tafukan hannayenta, dukanta al'aura ce. Saboda haka ta fito ma tana karatun, shi ma wannan wani ɓangare ne na al'aurar. Yau amma a je ai fatawa gwamnati ta ba da amsa, wannan abu ne wanda babu laifi. Wa'azin da mata suke yi, musamman har a dinga yaɗawa a Facebook, a social media, ko a dinga sakawa a rediyo da sauransu, wannan yana daga cikin bidiyoyi na ƙarshen zamani. Eh, yana daga bidiyoyi na ƙarshen zamani. Bid'a ce, magana ta gaskiya bid'a ce. Duk da akwai inda bid'ar za ta zama mai kyau idan macen tsakaninta da ƴan uwanta mata ne. In kuma aka yada, to a nan rigimar take, tunda an yada kuma ba lallai ne macen ce za ta ji ba, kuma babu wanda ya isa ya ce muryar mace ba al'aura bace. Yawwa, babu wanda ya isa ya ce muryar mace ba al'aura bace ba, saboda duk kasancewar ta malama, sai an samu wani lokacin da yake sauraron karatun, ba karatun yake ji ba, muryar, jin daɗin muryar ta yake yi. Dole sai an yi wannan, dole sai an yi wannan. Duk daɗin karatun nata sai an samu wani shi ba karatun yake saurara ba, shi kawai iya jin daɗin muryar ta yake. Saboda haka da ba ita ce take karatun ba, to ba zai ji karatun ba. Da wani sautin ne ba nata ba, ba zai ji ba, saboda muryar tata ce take birge shi. To a nan to akwai sarƙaƙiya a nan, magana ta gaskiya, wajen an yada, to ai ba lallai ne mace ce za ta saurara ba, amma in dai isu isu ne, wannan labasa, wannan babu komai. Amma wani daban ya saurara, to ita ta yi laifi, wanda ya saurara shi ma ya yi laifi. Sai dai mai addu'a Allah madaukakin sarki ya gafarta mana gabaki da. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Afwan, akwai wani abu da na son dan jefa kalma ɗaya biyu. Shi yasa ai ko lokacin da ake yin sallah tsakanin mata da maza duk a masallaci ɗaya, ai ko liman yayi kuskure, ai ba a yadda mace ta ce subhanallahi ba. Ai mace ba ta ce subhanallahi ba, sai dai ta tafi. At-tasfiqu lil nisa'i wa takbiru lirijali. Maza ne za ta ce subhanallahi, liman ya gane Ya sauka shoulder, ya dawo ya gyara. Amma mace ita ba a yadda in ita kaɗai ce ta gane liman ba a daidai yake ba, don ragowar mamun ba su gane ba, to ita sai dai ta yi tafi. Idan limamin ya iya sikiyarin sosai, in ya ji tafin mace daga baya, kuma daman ya san da mata ke sallar, ya gane yanzu ya sauka shoulder, ya samu tuntuɓe, sai ya yi ƙoƙarin gyara. Amma da za ta yi magana a wajen sallar da nufin wai ta gyara wa liman, ta ce subhanallah, to za a yi gyaran gangarar auzunawa bayan ta ƙara jefa liman rami, to kuma mamun ma, to wasu da yawa sallar wannan ranar dai ba za a same ta ba. Saboda haka sai dai ta yi tafi. To tun da anan ba a yadda ta yi magana ba, to ina kuma ga kuma wajen sallah? Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu.
Za a samu su mata a masallaci su mutu wa'azi. Shi ma wannan yayi.
To, shi kuma wai a saka wa malam mata a gabansa a masallaci, shi kuma ya musu wa'adi. To shi wannan ba zai rasa gurbi ba. Tunda mata a lokacin manzon Allah sun faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana keɓantar su da wasu kwanaki ne musu wa'azi, wanda su ne ma suka kawo kuka cewa yayi ware musu wata rana su ma ya dinga musu wa'azi, domin mafi yawanci maza akewa, ya ware musu ɗin kuma yake musu. Shi wannan yana da gurbi, amma da sharaɗin shi ma ba fitina, shi ma da sharaɗin ba fitina daga malamin, ba fitina daga ɗaliban. Assalamu alaikum warahmatullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.